الحمد لله، إن الحمد لله، إن الحمد لله كثيرا. Yanwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A jiya mun ɗan yi karatu kaɗan akan abin da ya shafi aikin addini, wato abin da ya shafi shuruɗin salat, sharuɗoɗin sallah. To damun na yi bayanin cewa idan dai har ba a taɓa mu ba, ko ba wani abu da ya kai mu yi magana a kai mu fito saboda mu kare aƙidan mu ko malamin mu, to da mu ainihin ci gaba da bayani. Amma lokacin da muka samu ɗan wani ƙofa saboda zamiyar harshe na wasu ɗa'ifofi a kanmu, to dole mu fito mu kare jagororinmu, musamman 'yan ɗarikan Tijjaniya. Wato wasu suna ta ainihin zagin Maulana Zakin Faida da faɗinsa cewa tunda an saki Malam Idris Bauchi, wadda wajibi ne da a saki ainihin Abdul Jabbar, wadda tana mishi ganin kamar wai shi wannan maganan da yake wawanci ne, ko shi daƙiƙi ne, ko shi jahili ne, ko shi bai san me yake yi ba, ko shi yana da faɗe-faɗe da yawa, gara Imam Junaidu, gara wa, duk wannan ba shi ba. Magana ce ta gaskiya, yan uwa, dukkan mu musulmai ne, kuma dukkan mu wallahi babu wanda bai san gaskiya ba. Me dalili da yasa aka yi karan Malam Abdul Jabbar da wani Sharif waye ne bai san sunan shi ba? Tsakaninmu da Allah mu faɗa wa kanmu gaskiya, me dalilin da yasa aka yi karan Malam Abdul Jabbar? Laifin fa guda ɗaya ne, shine ya ɗauko wasu hadisai ya musu fassaran gatari ko ya musu mummunan fahimta akan janibin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine kadiyar da yasa aka yi karansa, aka haɗu, aka yi taron dangi, aka yake shi, aka kuma tisiye shi, saboda har ai kai matsayin da aka rufe masallacinsa, aka kuma ainihin ajiye shi a gidan gera hali. To, a kujen Izala, kamar yadda malamanmu suka yi bayanin cewa sun kira ku, kun zo kun same su, kun kira su, kun ce ku fito ku haɗa kai ku yaki duk wanda dai soki menene martaban Annabi da darajar Annabi da kaskantar da Ahlul Baiti ma baki da. Saboda sai da Annabi addini dai fi, sai da sun ka komai yakan iya yiwa daidai a cikin shari'a musulunci. Kuma ta yada a bari wani ya zo ya dinga faɗan abun da bai kamata ba ko bai dace ba? Wannan shine gaskiyar magana, abin da ya faru kenan. Wannan wallahi ce ne, kar ka rage, kar ka kara. Malaman mu saban kishin Annabi, saban son Annabi, suka fito suka tashi suka ba da lokacinsu, suka amshi dukkan wani zagi daga hannun, daga bakin menene mabiya wannan. Dukan wannan muka ta faɗe-faɗe, masu rubutu, masu testing, ba abun da ba yi ba. Fa Allah da ya ba da nasara, aka ci galaba a kan shi, har ya kai yanzu yana gidan kaso. To shi in har da gaske ne annabin shi muke kishi, da gaske a cikin rawunanmu muna kare martaban Annabi, muna kare kishin Annabi, muna son annabin nan da gaske muke abun, to sai aka samu ɗan gidanka shi ma ya yi makamancin irin abun da wancan ya yi. Tsakani da Allah, in adalci da ai, me ya kamata ka yi? Ka'ida idan mutum ya zo aikin polis ko soja ko ɗan sanda ko ka'ida sai ya yi rantsuwa cewa dai kulle babansa, dai kulle mamansa in har sun yi laifi, in har shari'a ta kai ya rufe su, dai rufe su. Wannan da shi kowa yake rantsuwa. In ma baka rantse ba za ka fara da 500. To in har da gaske mu muke yi, in har da gaske muke yi, to in an samu wani a gidanka ya yi laifi, me illan da dai hana ka ba za ka kawo shi hukunta shi ba? Ba zan ƙirga suna ba, wanda ya kai bayan kadiyar, bayan maganan Abdul Jabbar, wasu sun fito sun yi makamancin irin abun da Abdul Jabbar din ya yi. Fine, ya yi haka ne, an yi haka a ƙasar nan, an yi da shaidan mu da ganin mu, wasu sun fito sun yi makamancin abun da shi yi. To amma da yake ba a samu goyon bayan Izala ba, ba a samu goyon bayan Salafawa ba, ba a samu goyon Wahabiyawa ba, Ya kai matsayin da ya kai an je an menene, an ɗauki mataki a kansu ba. Sai ku a fahimtar ku kuna gani kamar idan har aka tafi da haka, to da a kulle da yawa, don duk wanda ya zamiya da ɗauki matakin kulle shi, da ɗauki matakin cin mutuncinsa a ganin ku. To ai dan uwa, akan ba da rayuwa da jiki baki ɗayanta, yadda rai yake da daɗi, yadda jini ke da daɗi. Sahabbai suka ba da rayuwarsu ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sun gwammaci da a harbe su aka harbi Annabi, sun fi son a kashe su da kaya ta soki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamar yadda kake gani dan agaji yake siyawa a bayan malami ko gabansa, wanda ya ba da ransa da rayuwansa baki ɗaya, duk abun da za a yi saboda ya zai cutar da wannan malamin, shi ya gwammaci abun ya cutar da shi akan ya taba wannan. To me kuma wanda ɗanka kuma ya yi abun da bai kamata ba, ka ce kai ba za ka fidda shi saboda ka zo ka yi menene ba, ka hukunta shi? Kaga nan kenan ba a ɗauki hanyar adalci ba. An samu ɗaya, an samu biyu, na uku aka yi sa'a sai yayi a inda aka fi majority, kuma a inda ake da me a garin masoya Allah, masoya manzon Allah, waɗanda suke kishin Annabi, waɗanda suke kare darajar Annabi. Aka yi rashin sa'a sai ya ɗan yi zamiya kaɗan, ya ɗan yi zamiya a yadda fahimtar wasu, a yadda kuma fahimtar wasu. Shin me ya kamata a yi mishi? Sai a kira shi, a mishi nasiha, a ce ga yadda ya kamata ya isar da saƙon, kamar yadda shugaban ku Bala Lau, Allah ya saka mai da alkhairi, ya isar da sako da sauran wasu suka ce bai faɗi kalmar yadda ya kamata ko yadda ya dace ya isar da kalmar zuwa ga kunnuwan mutane ba. To amma me, sai a kira shi, a mishi nasiha, kuma ya karɓi nasiyarsa, kar girman kai ya ruɗe shi ya ce ba zai yi ba, ya yi taurin kai, ya ki, ya nuna ci akan yadda yake irin haka yake. Sai dai daga baya ya ɗan canja lafazin maganan kaɗan. Alhamdulillah, daga baya ya ɗan canja lafazin maganan kaɗan. To ko a yadda yake canja lafazin maganan ma, bai kamata a ce yana amfani da irin wannan lafazin zuwa ga janibin Nabiyina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Wannan mu shine abun da muke kira. To sai kuka zo kuka haɗu, faɗin wani malamin ku daga Sokoto ya ce yara sun zo suka ta hayaniya da shirme. Alhamdulillah, tunda har manyan ku sun san yara sun zo suna ta hayaniya akan shirme, akan shirme suka fito suna ta hayaniya. To alhamdulillah, tunda ya san hayaniya suka yi, kuma kowa ya shaida hayaniya suka yi, suna mai suna kare malami akan Annabi, wato sun nuna Malam Idris darajarsa da mutuncinsa ya fi kamar da muke ganin shi wani abu ne a cikinmu. Wannan shine gaskiyar magana. Amma daga baya wasu bayan sun yi wannan muhadarar sun koma, wasu sun fito sun yi tsokaci, Allah ya saka musu alkhairi, sun barranta da ainihin wannan kadiyar nashi. Gaskiya shi ne gaskiyar magana. Amma wasu kuma sun kafu a kai, kuma suna kai har gaban gobe. Wani da haka zai mutu, wani a haka zai mutu wallahi. To sai kuka zo aka dinga kira ta nan ta nan, ana ta kira, ana ta kira, a zo me, a zo a kuɓutar da shi, a fidda shi, ya dawo, ya zo ya hau kan kujeransa, ya ci gaba da da'awansa, ya ci gaba da karantarwansa, kuma ya ɗaura daga inda yake. A'a, to tunda an yi ta kiraye kiraye, an nuna ya fito ya zo ya ci gaba da karatunsa daga ya ɗaura kuma daga inda yake, ba a mai gargaɗi ko nasiha ya daina ba, to shi kenan mun ji, alhamdulillah. Wannan shi ma tunda laifinsa ɗaya ne da laifin wannan, laifinsa ne, laifinsu ɗaya ne, dukansu laifinsu guda ɗaya ne. To me wannan shi ma gara a fidda shi. To wannan shine abun da anni a tunanina kamar malami na Alshek Abul Fatahi ya yi la'akari ko ya yi amfani da shi saboda ya furci wannan kalmar na cewa in an fidda Idrisu, to wajibi ne a fidda ainihin Abdul Jabbar. Kuma wannan shine abin da ya fi dacewa. Karin gwamnati ta sa baki a cikin maganar malanta ko da'awa.
Abun nan gwamnati da shi ne ta ba da tsaro a duk inda za a yi wa'azi. Wanda yake ga dai iya ba da raddi ga duk mutum da ya yi wani abu, ka mishi raddi kawai, shi kenan. Mu tafi haka mu ga ya Allah zai mana daga nan duniya. In mun tafi haka cin muna ganin kaman da mu ci banza, kamar muna ga abun dai dawo mana alheri a kawunan mu. In mun ga hakan dai dawo mana alheri a kawunan mu, mun saba umarnin magabatan mu waɗanda suka ba da menene, suka ba da ainihin cikakken hukunci yadda za a yi ga mutum lokacin da ya faɗi wani magana akan janibin fiye halitta da gangan. Akwai aikin da za ka yi shi da gangan, akwai abin da za ka yi shi kuma ba da gangan ba. Don ɗan adam kowa ajizi ne, yakan iya yin kuskure, kan iya fidda lafazin da bai dace ba ko bai kamata ba. Dukkan mu babu wanda ya fi ƙarfin wannan, wallahi babu wanda ya fi ƙarfin wannan, sai dai mu roki Allah ya tsare mu kuma ya kare mu. To waɗanda suke samun mu ko suke tura wannan text ko suke mana magana, to gashi wannan shine dalilin ni a ƙaramin fahimtar da na yasa malamin mu Abul Fatahi, Allah ya saka mai da alkhairi, ya fito ya ce ya kamata ko gara a yi menene, gara a sako Abdul Jabbar. Idan ɗalibansa da magoya bayansa sun nemi da a fidda shi, gwamnati ta sa baki ko ta sa hannu a fidda shi. Tunda an fidda wa, an fidda Idris. Tunda an fidda Idris, to gwamnati ta sa baki a yi menene, a fidda shi shi ma, ko kuma ta sa hannu a fidda shi. Wannan shine abun da yafi alkhairi, shine kuma abun da zai kawo zaman lafiya. Amma mu ba mu tare da fahimtar Abdul Jabbar, ba mu kuma kan tafiyan Abdul Jabbar, kuma ba mu tare da akidan Abdul Jabbar. Mu mun barranta da Abdul Jabbar, ba mu tare da Abdul Jabbar akan fahimtar sa baki ɗaya, akan abun da ya zo ya kira ko abun da ya zo ya da'awa kai. Mu mun barranta da wannan da'awanci, ba mu tare da shi. Hakan da muka yi muka ce a fidda shi ba yana gwada cewa muna goyon bayansa ba, a'a, adalci muke so a yi. Shi ma idan nasaba ce ya fi Idrisu, idan dangi ne ya fi Idrisu, idan jama'a ne ya fi Idrisu, idan kuɗi ne ya fi Idrisu, idan ilimi ne ya fi Idrisu, idan magoya baya ne ya fi Idrisu, idan gwagwarmaya addini ne ya fi Idrisu. To shin me dai hana shi an kama shi an tare shi? Idan alaƙa ce ma, idan alaƙa ce ta dangantaka ta ainihin kusanci, dukan mu sufaye ne, amma me bai hana muka za a hukunta shi ba. Oh, sai ku kuma naku, ku naku kun kasa bari a hukunta shi, kun kasa rufe. Tun da ya tafi babu ranar duniya da ba a karatu a masallacinsa, amma wannan turran da aka ɗauke shi ni ban sake ganin inda aka yi karatu a masallacinsa ba. Ya kamata duk abin da za mu yi, mu yi adalci, sanda mu siya a gaban Allah. Allah ne umarce mu da adalci. Wannan shine gaskiyar magana. Duk wanda ya ji wannan saƙon ya isar ko a yi sharing ta je duk inda ya kamata ta je. Watakila ko ya Allah maybe saƙon yakan iso gurin waɗanda ya kamata su ji saboda su ɗauki action ko mataki akan wannan abu. Wannan shine abun da maulanmu ya faɗa, kuma abun da jagororinmu suke kai, waɗanda zakunan faida, shugabannin faida na zawiyoyinmu. Wannan shine ainihin abun da za mu iya faɗa a kai. Ba wai muna tare da Abdul Jabbar ba, mun barranta da shi. Wanda kawai duk abun da wani ya yi, in da ka iya yin raddi ka yi, in ba za ka yi raddi ba ka yi shiru kawai, ka ja baki. Mu zuba ido mu ga wani hukunci Allah da yi. Mu zuba mai ido mu ga wani hukunci Allah da yi. Wannan shine takaitaccen abun da zan iya isarwa ko in faɗa game da maganan da ainihin shi, what do you call him, malaminmu Abul Fatahi Sani Attijani. Allah ya kare mu, ya tsare mu, Allah ya karrama mu, ya martaba mu, Allah ya ɗaukaka darajar mu, Allah kuma ya fahimtar da mu gaskiya. Mu muna goyon bayan a fidda Abdul Jabbar, shi ma a fidda shi kawai, a fidda shi, a fidda Abdul Jabbar kawai, a fidda shi, a fidda shi kawai, a fidda shi kawai. Ya zo ya ce ma ya ɗaura daga inda ya fiya, ya ci gaba da da'awansa.
Ci gaba, tunda wannan ya fito ya ce yanzu ya fara, shi ma ya fito wannan yanzu ya fara. Duk abin da suka yi da malaman mu, in sun ga inda za su yi raddi su yi, mu ma in mun ga inda za mu fito mu raddi, mu fito mu raddi, shikenan. Allahu hasibu baini har lokacin da Allah zai yi sabi a tsakanin mu. Allah.